Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, ci gaban bidiyon mu wanda yadda ake bincike akan airdrop legit ne ko ba mai kyau bane ba, da sauran wasu hanyoyi wanda ake scamming ɗin mutane. Wannan shine bidiyo na uku. In Allah da in dai ka kalli na ɗayan, ka kalli na biyun, kuma ka kalli wannan na ukun, insha Allah zaka ɗan ƙara wayewa kuma zaka fahimci wasu abubuwan. Idan ba manta ba, a bidiyo na farko za ku ga yadda ake bin mutanen Telegram ko ta WhatsApp ko ta Messenger da sauransu, da kuma irin na biyu kuma mun yi wannan ZFM token ɗin nan wanda suke tallar shi akan pre-sale da kuma irin airdrop, shi ma za a yi ka gane legit airdrop da sauransu, wanda har na gwada muku yadda za ka diba tun daga kan price, tun daga kan language ɗin ma da suke magana, akan yadda suke magana da bakin su, da kuma irin yadda suke magana, yadda za a gane wannan abun ma na 'yan Najeriya ne ko ba na 'yan Najeriya, saboda yawancin 'yan Najeriya su ma fa suna a kawai scammers. Kun san 'yan Najeriya suna taka rawar gani wurin manyan scammers a duniya. To saboda haka ya an yi taka tsantsan, kamar yadda za ku ga irin yadda za ka diba yawan mutanen group ɗin ma da sauransu. To kamar yadda in muku manta ba, muna daidai kan yadda za ka zo ka fara ji, sai ka diba shi kuma a Coin Market Cap. Duk bayan ka gama wa'ancan hanyoyin kuma za ka iya farkon binciken ka kawai ka fara ma ta Coin Market Cap, tunda dai ai coins ɗinsu sun ce it's already verified. Kamar da kuke gani, ga Telegram group ɗinsu nan suna murna sanar da ku cewa it's already verified on BSC scan, ma'ana blockchain ne na BNB, na Binance kenan. To kamar da kuke gani, sai mu yi searching ɗin shi ZF. To kun gani nan da bai hito ba, M. Kun gani, no result found, no result found. To ba no result found. To shikenan, bari mu koma can. Sai mu zo sai mu taɓa wannan BSC scan ɗin nan, ta tunda ba mu same shi a can ba, sai mu shiga ta ciki. To ga nan, bari mu buɗe link ɗin mu gani. To ga inda ba ta ƙarya nan gurin blockchain kenan. To kamar da kuke gani, wannan shine contract ɗin nasu. To na yi copy ɗin contract ɗin nasu. Kamar yadda kuke gani, ga nan holders 822, kamar yadda kuke gani. To kamar yadda kuke gani, gashi nan gurin ga price nan a in BNB nan dai ko dala ɗaya bai nuna ya kai ba, amma kuma a can gurin sun nuna yana 0.9, yana 0.9. Kamar yadda kuke gani, za ka iya zuwa ka taɓa wannan info ɗin nan, wannan info ka diba, is the new digital asset with. To shi ma dai wannan nan ma dai babu wani bayani. Kamar yadda kuke gani, na riga na yi kwafi ɗin wannan contract address ɗin wannan, na yi kwafi ɗin shi haka. Zan zo a nan gurin in yi pasting ɗin shi. Na yi pasting ɗin shi, sai in danna search, sai in danna search. To kamar yadda kuke gani, ga yanan na yi searching ɗin shi. Yasu wannan coins ɗin nasu gaba ɗaya babu ma liquidity a jikin shi, babu liquidity sam a jikin shi. Kuna gani, balance in BNB 0, BNB value 0. Kamar yadda kuke gani, idan coins yana akan blockchain, to ba wai in dala zaka ga yawan kuɗi, ma'ana jarin da ke gare shi gabaki ɗaya. Kamar misali, idan coin ɗaya yana ƙwara ₦100, sai a ce akwai coin ƙwara 10,000, to jarin wannan coins ɗin sai ka ce ɗari ɗari su 10,000, shine duka jarin wannan coins ɗin. To duka value ɗin shi in BNB zaka gani, saboda yana akan BNB blockchain. Idan kuma Ethereum, akan Ethereum blockchain yake, zaka ga value ɗin shi in Ethereum. To wannan shine, ko ma dai akan wani blockchain yake a shi zaka gani. To nan dai BNB value is 0.00. Yadda za ku gane wannan, bari mu koma a mu ɗauko contract address na wani. Kamar misali, ga Baby Doge nan gurin. To zan je in ɗauko contract address na Baby Doge. Kamar yadda kuke gani, sai in danna contract, gashi nan, sai in yi copy ɗin contract address na Baby Doge, sai in zo shi in yi pasting ɗin shi kuma, in ga shi kuma ya yake, in yi comparing ɗinsa, in ga meye bambancin su. Kamar da kuke gani, na yi searching, na danna searching. To kamar yadda kuke gani, Baby Doge value ɗin shi in BNB, yana da BNB 1,000, BNB 1,914. Kamar yadda kuke gani, value ɗin shi in dala yana da value kusan dala 500,000, dala 500,000. Duk wa dala ɗaya ɗari naira 700 take a naira. To yana da value dala 500,995. Ku dai kalli, kun ga value ɗin shi nan gurin.
Gashi nan kuma aka ce duk BNB ɗaya yana akan dala 300,000. To kun ga wannan coins ɗin, mun tabbata akwai liquidity a jikin shi. Mun tabbata akwai liquidity a jikin shi. To amma kuma saɓanin wancan, kun ga wannan ƙarya ta bi ta fito. Ina tunanin wannan hanyar ma ita kaɗai ma ta fi sauƙi. Kawai ka zo ka yi pasting ɗin contract address ɗin. Idan ka yi pasting ɗin shi, kuma kamar yadda kuke gani, wancan kawai suna ne da muka sanya address ɗin na farko. Bari mu diba. Kamar yadda kuke gani, ga address ɗin nan gurin. Ga address ɗin nan na farko da na searching ɗin shi haka, kamar yadda kuke gani, kuma kawai ya dai gwada min contract, ma'ana it is not ma been verified. Amma idan ka zo nan gurin ka taɓa ta Telegram ɗinsa haka, kai joining. Wa'innan da hanyoyi ne da 'yan dabaru wanda za ka diba ko da wani ka ce ma waye maka sata. Kun ga a nan gurin kuma da muka biyo link ɗinsu, ga yanan ZFM token. Amma kuma duk da haka ga yanan supply ɗin shi yana da supply ƙwara biliyan 10, yawan coins ɗin ƙwara biliyan 10 ne. Eh, to amma ko kun ga ko BNB ɗaya ba su da shi, ba su da liquidity sam a jikin coins ɗin. Liquidity inda mutane ke sawa suna siya, to shine yanzu haka ma ba coins ɗin bane ake saidawa. Eh, liquidity inda mutane suke sawa suna siya. Wannan abin gaskiya ya kamata a ce duk mun waye shi. Yanzu wannan mun gama na binciken mu akan nan blockchain, amma ana zuwa da adiba irin su holders, irin su kamar yadda wani abin gaskiya a waya ba za ka iya gani ba, sai ka mai da wayarka in desktop view, in desktop view haka. In ka diba za ka ga yanan gurin, ga yanan. Sai ka zo nan holders, sai ka zo holders. To nan ma wani abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ku diba ku gani, wata wallet ce ga ta nan gurin, wata wallet ce mai coins ɗin yana da 95% na coins ɗin, 95% na coin ɗin yana a hannun shi. Wannan ke nuna ko da yaushe zai iya dumping ɗin shi. Dan Allah, mu ne nan gurin muka sayi wani abu wanda bai da daraja, kowa ya sa kuɗin shi ya saya. Kuɗaɗen nan namu da muka haɗa mu duka muka sai wannan abin, to shine jarin da yake jikin wannan coins ɗin. Ni sai na sayi kaso 95 na wannan abin. Dan Allah, daga zaran sadda na saida, sauran wa abin da ya rage shine abin da za ku iya sayi. Saboda haka wannan coins ɗin ma ai idan ka zo holder wanda yake da abu, idan ka ga ya wuce yana holding ɗin 4%, 4%, kaga ya wuce 5%, kaga ya wuce 6%, to amma ne shi kaɗai yana holding ɗin 95% na coin ɗin. Ku diba fa ku gani. Sai wata, duk in kuka ga wannan alaman nan, to wani contract ne, kamar irin a ce Pancake Swap ita ce take da wannan 2% ɗin Pancake Swap. To duk sauran wa'annan su ne wanda mutane suka siya, su ne wanda mutane suka siya. Ku diba fa ku gani, kun gani, wa'annan su ne wanda mutane suka siya. In ka zo zaka iya wucewa haka, zaka iya wucewa haka next page nan kamar in desktop. Kun ga na mai da browser ne in desktop view. Wannan kawai a wannan abu, wannan coins ɗin kai, kowane coin ne ma, kowane coin ne ka diba kaga, ba ya ce kuma kowane coin ba kaga ana holding ɗin shi haka scam ne, a'a, amma dai yana baka tabbacin wannan coins ɗin ko da wani lokaci, wallahi ko da wani lokaci za a iya dumpa shi. Dan da zaran mai wannan high percentage na coin ɗin ya saida, to shikenan kai ku kuma waɗanda kuke ciki. Amma idan a ce coin tashin Allah da Annabi ne yake tsakani da Allah, to mutane ne suke saye suna saidawa sai ya tashi. Dama haka crypto yake, idan mutane sun saya ya tashi, idan kuma mutane sun saida sai ya faɗo. To kamar yadda kuke gani, to amma wannan shi kaɗai yana da wannan coins ɗin. Wallahi irin wannan ne ka sai abu naira dubu dubu, yau in mai wannan 95% ɗin ya saida, wallahi wallahi ka yi sa'a bala'i ka iske shi naira biyu ko naira ɗaya ɗaya. An cuce ka, an gama cutar ka gaba ɗaya. To wannan shine wannan bincike da ake yin shi a blockchain na Etherscan wanda ake bincike akan Ethereum. Allah da in dai kuna bibiyar wannan channel din, insha Allah zan ci gaba da kawo videos akan ire-iren waɗannan abubuwan da suka shafi cryptocurrency, forex trading da kuma wasu abubuwa da suka kasance legit ne, amma insha Allah. To kamar yadda kuke gani, sai mu tayi binciken mu na gaba. Bari mu ga bidiyon, ban san yana wuce, to yana ya kai minti 9, ya kai minti 9, amma duk da haka dai zan ƙara da wani abu. To bari mu diba sai kuma YouTube da Twitter. Gaskiya wannan bidiyon sai mun ƙara dace shi ma dai still ban san yana kai minti 10. Insha Allah za mu ɗora, zan sanya link ɗin bidiyon na gaba a cikin description ɗin wannan bidiyon, sai mu je na gaba sai mu ƙara gani insha Allah.